وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau safiyar Litinin, 8 ga watan Dhulhijja, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 26 ga watan 6, miladiya 2023. Muna roƙon Allah mu ɗauki sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi a darasi na 254 a shafi na 115, a layi daga ƙasa, tsakiyar layi na shida daga ƙasa. To, malam da ya koro bayanai akan abubuwan da suka halasta da waɗanda ba su halasta ba, da abubuwan kiyayewa da wasu mas'aloli dangane da yaƙi irin na musulunci, jihadi. Malam yake cewa: wa ujbiru ala hukumi man nazalu ala hukumihi in kana adalan wa Arafa al-maslaha. To, ana tilasta ma kafirai abokan adawa da yaƙi da aka rutsa su, aka kewaye su a garinsu, ba suka shiga cikin hisab na musulmi, musulmai suka sa su cikin takunkumi. To sai suka ce sun yarda da wani da suka sani a cikin musulmi ya hukunci a gare su. To, idan wannan ya hukuncin, to za a tilasta musu karɓar wannan hukuncin. Shine wa ujibiru, za a tilasta su ala hukum man nazalu ala hukumi, akan hukuncin wanda suka yarda da hukuncin shi, amma da sharaɗi shi wanda zai hukunci in kana adalan, in adali ne, wa Arafa maslaha, kuma ya sa abin da yake maslaha, kamar yadda Yahudawan Banu Qurayza suka yarda da hukuncin Sa'ad, kuma ya masu hukunci da ya dace da su, kuma ya samu tawfiki daga wajen Allah da manzonsa. Wa illa, in shugaban a wa illa, idan shi mutumin bai zama adali ba ko bai san maslaha ba, nazarar imam, sai liman, shugaba kenan, ya dubi abin da zai zama maslaha ya gyara hukunci. Ya ce ka ta'amini gairihi ikliman, kamar inda wani wanda ba shugaba ba ya ba da amana, ya amintar da wani yanki na al'umma masu yawa da ba su iyakansu ba, yankin ƙasa, ya ce ya ba su amana, suna ƙarƙashin amanarsa. To, nan ma shugaba yana da nazari a kai. In ya ga ba maslaha ga musulmai, zai ce bai karɓi wannan amanar ba. A ƙa'ida na musulunci, musulmi ko mace ko namiji zai iya ba kafirin amana, a kafiri ko kuma abokin adawa, zai iya ba shi amana, ya ba shi dama ya shigo cikin musulmai ba tare da an taɓa shi ko an kama shi ba. To, idan ya zamanto yanki mutane ne ba adadi ba iyaka, gari yanki guda, ya ce ya ba su amana, to nan ya shiga gonan shugaba. Shugaba ne ko gwamnati ne za ta iya haka. To, idan wani ya haka, to sai shugaba ya duba ya ga in akwai yanayi. Wa illa, in kuwa wanda ya amintar ba yanki guda ba ne, waɗansu adadi ne na mutane ko na gida guda, ce ya ba su amana, to a nan fahal ya juzu wa alaihi akthar aw ba? Sai ce to shin nan ya halasta idan ɗaya daga cikin musulmai zai faɗi siffofinsu, idan ya ba da amana, to ya halasta? Eh, ya halasta a kan shi. Mafi yawancin waɗanda suka sharhin Mudawwana suke a kai. Auyun ba koko ya bai halasta farin farawa ba, amma kuma idan ya yi, shugaba zai zartas. To, akwai tawili guda biyu da aka yi fassara Mudawwana da shi, amma mafi aksarin masu fassara Mudawwana da sharhinta sun ce ya halasta farin farawa musulmi Ya karɓi amanan wanda ba musulmi ba, abokin faɗa, ya shigo cikin musulmai ya wa'ansu harkokinsa ya koma, ko ba tare da izinin shugaba ba, kuma a zartas. To ga wanda za su iya yin karɓan amanan asali, balagagge, musulmi balagagge wanda ya kiɗa shi ke yi. To ma ya ce min mu'minin mumayyiz, ya ce ko da wanda zai amintar da abokin adawan mumayyiz ne, zai iya ya shekarunsa ya kai mai ya wasu abubuwa, ya fahimci abin da ake ce ma amana. Walau sagiran, ko ƙaramin yaro ne, aw mar'atan, ko mace ce, aw riqqan, kai ko bawa ne, zai iya karɓan amana wanda yake abokin adawa. Aw kharijan alal imam, hatta ma dan tawaye wanda ya ma shugaba tawaye zai iya karɓan amana kuma a zartar masa da amana. La dhimmiyan, badda bazan made, ma'ana kafirin amana da yadda zai zauna ƙarƙashin shugabancin musulunci, to shi ba zai ba da visa ga abokin faɗa ba ko abokin adawa da ya shigo cikin musulmai ba ko ya shigo garinsu. Aw khaifan minhu, badda wanda yake matso, yana jin tsoron su, yana jin tsoron waɗannan maƙiyan, a shi yasa ya ba su amana, to wannan ba a karɓan amanan da ya bayar. To tawila na akwai fassara guda biyu da aka yi mudawwana akan wancan maganan, shin ya halasta idan wanda daga cikin musulmi ya ba wasu adadin mutane ƙididdigaggu amana tun farko, ko ba izinin shugaba, ko sai da izinin shugaba, amma kuma zai zartas, shugaban zai zartar, ba zai ƙi ba? Shine tawilani. Wasa qatal qatlu walau ba'da al-fati. To duk wanda aka ba amana, shugaba ne ya ba shi amana ko ɗan ƙasa ne ya ba shi amana, ya ba shi visa ya shigo cikin musulmai, to bai halasta a kashe shi ba, kashe shi ya faɗi, ba za a kama shi ba, za a bautar da shi ba, ko da bayan cin garinsu da yaƙi ne aka ba shi amana. To ana yin amanan ne bi lafzin, da lafazi, ya ce wane na ba shi amana, na karɓi amanansa, da aka a bar shi shigo ƙasarmu ko yankinmu. Au isharatin mufhima, ko da ishara da za a iya fahimtar cewa wannan isharar na nufin wane ya ba wane amana. In lam yadur, idan ya zamanto ba zai cutar ba, idan ya zamanto idan ya ba da amanan an fahimci ba amanan za ta cutar ba ne. To wannan kenan. Sai ce in zannahu harbiyun faja'a aw nahan nas anhu fa sau aw nasu aw jahilu aw jahila islamahu la imda'u umdiya aw rudda mahalli. To yanzu idan harbiyun shine dama maƙiyi, abokin yaƙi, ma'ana wanda ƙasar musulmai ko daular musulunci na faɗa da ƙasarsa, to duk wani ɗan ƙasa ana ce masa harbiyu, abokin adawa, abokin faɗa. To ko da an ce ana faɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, baya hana ɗaiɗaikun 'yan ƙasa su shigo ƙasar abokiyar faɗa. To idan harbiyin, abokin faɗan musulmai, sai ya tsammanin musulmai ko wani musulmi ya ba shi amana ya shigo, ka misali ya ce baka da matsala, sai ya tsammanin wannan lafazin da ya faɗi masa, baka da matsala, ka yi harkarka, yana tsammanin amana ya ba shi. Faja, sai ya zo garin musulmai. Auna hannas anu, ko sarki shugaban ƙasa ya hana mutane ba da amana, fa'asau, sai suka saba ma umarnin shugaban ƙasa suka ba wani. Auna su, ko sun manta cewa an hana suka bayar. Au jahilu, ko sun jahilci hukuncin, ba san an hana ba, ko kuma sun jahilci hukuncin. Au jahila islamahu, ko kuma shi kafirin amanan wanda ya bashi amanan, a kafirin abokin yaƙi wanda ya bashi amanan, kafirin amana ne shi ma wanda yake ƙarƙashin shugabancin musulunci ne, amma shi wancan kafirin amanan ya san fa Wancan kafirin abokin yaƙin ya san kafirin amana baya ba da aminci, amma sai tsammanin ko ya musulunta ne shi yasa ya ba shi amana. To la imda'ahu, to anan ba za a zartar da na kafirin amana ba kwata-kwata, dama babu zartarwa. To sai ce umdiya a wurudda limahalli. To wancan kafirin abokin yaƙi da ya tsammanin an ba shi amana ya zo, ko kuma al'umman da shugaban ya hana karɓan amanan kafiri sai suka bayar don saba umarnin ko mantuwa ko rashin sani, to nan shugaba umdiya a wurudda yana daman zartar da amanan da suka bayar, ko kuma rudda ya mai da wannan kafirin amana ya sa jami'an tsaro su fidda shi limahallihi zuwa gurin da ya fito, a mai da shi gurin amanansa, a tabbatar ba a taɓa lafiyarsa ba, ba a taɓa dukiyarsa ba, an kai shi boda an ce to tsallaka ƙasarku ko tafi yankinku. Ina fata ana ganewa. Wa in ukhidha muqbilan bi ardihim wa qala ji'tu atlubu al-aman aw bi ardina wa qala zanantu annakum la ta'riduna li tajirin aw bainahuma rudda li ma'amanihi. To idan aka kama abokin yaƙi muqbilan bi ardihim, ya fito daga ƙasarsu, sai jami'an sojoji, jami'an tsaro sojoji sai suka yi shi suka kama shi, tunda abokin yaƙi ne, ya fito ƙasarsu ya yi inda suke, sai ya ce masu jitu atlubul amana, ni na zo neman visa ne gurin ku, amana, na zo neman aminci ne. Aw bi ardina, ko kuma aka kama shi a ƙasar mu, ƙasar musulmai kenan. Wa qala, sai ce a zanantu annakum la tu'zuna litajirin, a ni abin ne dan ni dan kasuwa ne, kuma ina tsammanin zato na ku ba kwa kama dan kasuwa. Aw bainahuma, ko kuma a kama shi tsakanin akan iyaka tsakanin ƙasar su da ƙasar musulmi, guri uku kenan ko. To rudda limamani, idan ya faɗi wancan tawilin ya ce shi ya zo neman tsaro ne, aminci, ko kuma ya zo kasuwanci ne, to ba za a kama shi a kashe shi ba, ba zai zamo bawa ba, ba za a taɓa masa dukiya da lafiyarsa ba, sai a sa jami'an tsaro su mai da shi gurin amincinsa, ma'ana a tura shi ya koma ƙasarsu, a kai shi bakin iyaka a ce to koma inda ka fito. Wa in qamat qarinatun fa alaiha. To amma idan an samu alama da dalili da ke nuna lalle maganar shi gaske ne, kasuwancin ya zo, don ga kayan kasuwancin alama ne, sannan ba makami ko ɗaya a jikinsa, to sai a aiki da wannan ƙarinan, sai ce ton kasuwanci ne, shiga kai kasuwancinka. Wa in rudda birihin fa ala amanihi hatta yasila. Idan kuma iska ta dawo da shi, ka misali kila a jirgin ruwa ne, aka ce to su koma, ba za a ba su amana ba, sai igiyar ruwa ta barɗa da su, sai ga sun ƙara da samun kansu a yankin musulmai. To an san wannan larura ne na jirgi ya ƙi sauka ko kuma iska ta dawo da shi, to nan za a suna nan akan amanar su, sai a ƙara juyar da su sai sun kai ga amanar su, ba za a taba su ba. To Allah ka amfanar da mu. Shi alaƙar musulmi da wanda ba musulmi ba, ko dai shi wanda ba musulmin ba, ko a garin ko garinsu su yadda da shugabancin musulunci, su ce su zauna ƙarƙashin shugabancin musulunci, da haka musulunci zai kare musu duk wani abu na mutunci da tsaro da komai, amma suna ƙarƙashin hukuncin musulunci, suna da hukunce-hukunce, su ake ce makafaran amana, dimmi. Dan maimaita wannan ne saboda a fahimci yaren na malaman shari'a guda biyu da kuma a matsayinsu. Za ka ji waɗansu suna cewa ba wani kafirin amana yanzu, shi ba su fahimci abin da ake nufi ba ne. Duk wanda ba musulmi ba ya yarda shi zauna cikin musulmai, ko garinsu su ba musulmai ba ne, amma sun yarda suna ƙarƙashin shugabancin musulmai, su ake ce makafiran amana, in dai an yarda da su zauna. Wanda ba musulmi ba ya zo anguwan kuwa kun ba shi hayar shago, kuna ma cin bashin manjansa, Ko kuma kuna ba shi har gona ya noma. To ai shi ne amanar, ya yadda zai zauna ƙarƙashin ku, za ku zauna lafiya da shi. To shi ake ce kafirin amana. Haramun ne ya cutar da shi. Duk wanda ya cutar da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi masa hukunci, kuma Allah madauki sarki na fushi da shi. To shi ake ce ma dhimmi. To shi na da hukunce hukuncensa kamar na minority a guri, wanda wasu hukunce hukuncen sun sha bamban da na musulmi. To idan aka ce harbiyun, shi kuma shine wanda tsakanin garinsu da garin musulmai akwai yaƙi, su ba musulmai ba ne, amma akwai faɗa tsakaninsu da musulmai. To duk ɗan ƙasar a ɗaiɗaikun ana ce masa harbiyu, kafiri abokin faɗa, abokin faɗanmu ne. Ƙasar ana ce ma ƙasar darul harb, ƙasar maƙiya. Wannan kuma har yanzu haka tsarin yake a duniya. Garin ku sai ku ci to darul islam, garin musulunci, garin abokan yaƙin ku darul harb. To duk ana yaƙi tsakani, ba kullum ba ne a yaƙin bai kuma ana ɗaiɗaikun 'yan ƙasan maslaha ta kawo su, kamar yadda kuma maslaha za ta iya kai su. To duka akwai dokoki na shari'a ko na ƙasa da ƙasa da ke yin hukunci a tsakanin dukkan ɓangarorin guda biyu. Da haka idan wanda akwai yaƙi tsakaninmu da su, to ba zai shigo mana ƙasa ba sai da izininmu, sai an ba shi izini. Idan ya shigo da izini, ma'ana haka zai rayu cikin amana, ba za a taɓa dukiyarsa ba, za a taɓa rayukarsa ba, ba za a kama shi a bautarsa da shi ba, har ya gama izinin da aka yi masa ya koma garinsu. Idan ko ba a ba shi ba, to ya shigo, to duk abin da ya same shi, to shi ya ja kansa. In kuma akwai tawili, to shi ne abin da muka karanta yanzu, cewa idan ya ce an masa izini ne, ya zo neman izinin ne, aka fahimci da gaske ne, to za a iya aiki da abin da aka fahimta. In ba a gamsu ba, za a ce a koma. Idan ya ce ya zo kasuwanci ne, aka gamsu, to za a masa hukunci. In ana buƙata sai a ce to bismillah. To duk da su ne dokokin tuntuni, har yanzu ake jujjuya su da salo daban-daban. Daga cikin manyan malaman musulunci da suka shahara a wannan area akwai Muhammadu bin Hassan Shaibani, malamin ɗalibin Abu Hanifa. Yana littafin Siyarul Kabir da Siyarul Sagir, littafi ne da yake rubutu a irin waɗannan abubuwan alaƙa ƙasa da ƙasa da diplomasiya da makamantansu, wanda har yanzu ƙa'idojin da ya fitar daga mahangan musulunci har yanzu a duniyance ba a tsallake su ba, ba a wuce su ba, irinsu ne, sai ɗan bambanci da canjin zamani da gurare da ba a rasa ba. To Allah ka amfanar da mu. In akwai tambaya sai a ɗanyi haƙuri, na ɗan tsawaita. Na'am ya Sheikh.
Wato arnan da waɗanda istimaru Crusaders da su, Crusaders ɗin nan in suka tashi da makamansu, kai wa musulmi suke hari. To daga wannan abin da na daga Songhai, Mali da abin nan duk in suka tashi suka samu dama sai su kai hari. A Makers of Civilization, wani littafin tarihi ne. The Crusaders attacked the Muslims. They were not victorious militarily. However, they came home with something even more important than military victory, the knowledge of medicine. Saboda a wancan wannan lokacin musulmi, masha Allah rabbal alamin, sun bi ma farratna fil kitabi min shay. Ba abin da muka bari ba shi a littafin nan da ake kira Qur'an. To musulmi sun zama mutane ne masu ilimi sosai. To amma daga bisani ko me ya kawo mana sakaci ne? Me ya zo mana da sakaci ne muka zama har can ma aka zama ana dukan juna, ana yaƙar juna da wani abin nan wai farko Islam. Abin da ya kawo Su'ud ɗan Abdulaziz kenan ya kawo shi ƙasar.
Kakka shiga da faɗi, ka ta zama sabuwar lakca.
To dai magana ne ɗaya ne kawai, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, shine yau da kullun ne, wata rana kana da rauni, wata rana kana da ƙarfi. Allah ya ba musulmai ƙarfi, ya ba mu kariya. Na'am.
Kan Allah, wannan ya shafi kamar yanayi ne ke ciki yanzu, kamar su spy haka.
Su ne?
Spy unit da za su zo kamar kasan musulmi suna zaune lafiya, aiki da su kama daban, ya kasan su daban, amma suna yin aiki a ɓoye, suna kai sirrin wannan kasan kama shi kai bincike a ya kore shi.
Har ma kashewa ana yi. Yana tambayan waɗanda suke zuwa da gashi an ba su izinin su shigo ƙasa, ga abin da ya kawo su, amma akwai suna da ajandar su ta ɓoye ta leƙen asirin ƙasa da sauransu, an kama su a kora su. Wa'annan har kashe su ana yi. Duk wanda aka ba izini ya shigo ƙasa, ƙasar musulmai ko ƙasar al'umma, sai kuma aka wanci yana leƙen asiri ta ƙasa, yana kai wa maƙiya ko waɗansu ƙasarsa, to hukuncin sa kisa ana yi. Dama dai aiki ne mai hatsari. Shi ɗan adam haka yake tuntuni. Duk waɗannan abubuwan da suke faruwa dama tuntuni a tarihi da ɗan adam akwai su. Dama abubuwa ne masu haɗari, saboda shi shugabanci, ƙarfin shugabanci shine ƙarfin ji da ƙarfin gani. Da haka dole sai kana da jinka da ganinka a gidan maƙiyi, har da wanda ma ba maƙiyi ba. To dama aiki daidai mai haɗari, musulmai ma su ma suna yi, waɗanda ba musulmai ma suna yi. Da haka neman juna ne. To da haka amma kuma an gamsu an kawo mutum, abu ne dama mai haɗari. To da haka an kashe shi wani abu ne dama tuntuni a tarihi da ilimi haka yake. Na'am.
Bisa bayaninka, ya za ka relate ɗin zamantakewar mu yanzu? Kamar ka ɗauki ɗan abin da yake faruwa yanzu a ƙasashen mu, a cikin ƙasar mu, ka kwatanta bayanin ƙasar musulmi da ba musulmai ba, wanda a ƙasa ɗaya ne bambancin addini yake faruwa. Ka ɗauki misali irin abubuwan da yake faruwa a Najeriya ko a arewacin Najeriya, kuma har ka relate ɗinsa da abin da yake faruwa a Saudi Arabia, Iran da Yemen. Akwai musulunci a cikin ƙasashen musulmai ne, da kuma bayanin da ka yi.
To shi a musulunci rabit, abin da ke haɗa alaƙan mutane aƙida ne. Su kuma a yau ƙasa ne. Da aka ce daga nan zuwa nan ne shine Najeriya, to duk wanda ke ɗan ciki to ya zama ɗan ƙasa, alaƙar ƙasa ta haɗa su. To su kuma musulmai alaƙar su ta aƙida ne ta musulunci. Da haka inda za a bi tsarin, baka buƙatar kai biza za ka shiga Makka ko duk wani gari da musulmai suka yi dominated ɗinsa, ko da ba su tsarin musulunci 100%, to in dai gari ne na musulmai, to ka shigo garinku. To shine ƙa'idan, baka buƙatar waɗansu abubuwa kamar ka je wata ƙasa. To amma a yau rabit ɗin, alaƙa ɗin ba ƙasa ba ne, ai ba aƙida ba ne, ƙasa ne. Da haka wanda ke kudancinmu nan ba musulmi ba yana da ‘yanci a yankunanmu nan na arewa na ya shigo ya zauna, wanda ɗan Saudiya musulmi bai da shi a nan. Ka gane bambancin na farko yanzu? To wannan aka haka za a gina. To amma kuma a zamantakewan ɗan adam, shi ɗan adam yadda aka yi shi ko yadda yake, shi yasa aka aiko masa annabawa da shari'a da dokoki da ya bi. Shi ɗan maslaha ne. To kuma maslahan ɗan adam cin karo take. Maslahan wani sharrin wani ne, alherin wani sharri ne a wajen wani, daɗin wani guban, abincin wani guban wani ne. Haka ɗan adam yake. To sai shugabanci sai ya zo ya tsara yadda za a amfana da juna da kowa, a rage cutuwar da ɗacin, a ci amfanin. To duk lokacin ɗan adam ya kauce ma wannan shari'ar da Allah ya ko annabawa ko wanda masu hankalin suka tsara musu, to shin za a riƙa samun irin waɗannan. To manya-manyan dalilan da suke tasiri tuntuni har yanzu kuma ba su daina ba shine akwai ɓangaranci. Ku kuna hayin ruwa, su suna hayin ruwa, ruwa ne ya raba kawai. Ko kuma kakanku da ya zo ya zauna nan, sai aka kira sunan anguwan da sunan shi, Su kuma kakansu da ya zo sai ya zauna can, a kira anguwan da kakan. To an samu wani dalili da ya raba. To wannan yana iya kawo rikici, kowa maslaha sai yake so, kamar yadda a gida ɗaya ma ana samun haka. To sannan abu na biyu shine aƙida, abin da mutum ya imani. Mu muna bauta ma Allah ne, su kuma suna bauta masa. To wannan yana tasiri a shugabanci da zamantakewa. Sannan sai harshe, harshe shi ma yana tasiri. To waɗannan abubuwan guda uku su ne malaman siyasa da na musulman da wanda ba musulman ba suke cewa shine sharɗin zamowa ƙasa ɗaya. Sharɗin ƙasa bayan rukunanta, to akwai zamowa al'umma ɗaya. Ana zamowa al'umma ɗaya ne ko dai cultures iri ɗaya, ko sun kama da juna a culture, ko yaren su ɗaya, ko addinin su ɗaya. Idan aka samu bambancin waɗannan a cikinsu, to ba al'umma ɗaya ba ne. Ibn Khaldun yake cewa su taɓa ci gaba ba. Shi sai kullum a Najeriya ya cewa zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. An zama ƙasa ɗaya, amma ba ta zama al'umma ɗaya ba sai in duka addinin su ɗaya, ko kuma al'adar su ɗaya, ko suna da kusancin al'ada, ko yaren su ɗaya. Shine sharaɗin. To shine za a ci gaba. Amma Ibn Khaldun ya ce aka samu wannan matsalolin guda uku, to ba za a taɓa ci gaba ba, domin duk da ka kawo maslahar ka, shi wani koda ba zai cutu ba saboda mugunta sai ya hana, ce ba zai yiwu ba. Haka yake faruwa. Na ba da amsa. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka yaye mana musiba. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.